Alhaji Garba, da gaske ne kare mai yawan haushi shi ke saurin jin yunwa?
A zan sani tun da ni ba kare bane, Kabiru. Shi ai karen za a yi hira da shi zai ba da cikakken labari. Amma ni wani rahoton ba da To in ba haka ba, Kabiru, ina zan gane kare yana jin yunwa don ya haushi?
Kai na baba.
Aikinsa ne, ai aiki na aiki.
To amma idan aka waye gari kura na dariya a gaban zaki?
To ina ganin tarko ta ga zai faɗa. Inda ita ba ƙaunarsa take ba, ya fi ƙarfin ta aiko. Ai ba za ta gani ta yi dariya don ta yi nasara ba, sai dai ta yi dariya don ta ga zai yi asara. Wannan wani abu ne kuma ɓoyayye, sai a bar kura da zaki su suka san ƙarshen su ko?
Amma ga wanda ya gudu ya bar wando, a tunanin ka mai aikata?
To wandan ne ya zama masifa, shi za ya bar shi. Idan ka ba an ka je guri wandan kai zama bala'i, ba sai ka bar shi ka kai kanka ba.
Ya ce a tambaya Alhaji Garba.
To wane ne wannan?
Sun ji kana ƙoƙarin tallata shugaba Tinubu, yaushe za ka fara shiga kasuwanni ga ka ga su kana ba su labarin ci gaban da Tinubu ya samar?
To ai ni ko yau ma na je kasuwa na ce a zaɓi Tinubu. Yau ɗin nan kasuwar garin mu yau take ci, kuma na shiga na ce a zaɓi Tinubu, kuma an ce za a zaɓa.
Ai aka ce da an mara jamu.
Wa za a yi wa rajamu? Kabiru, shedan fa har yau yana nan bai jefu ba. To ko ni za ka ga barin gaya ba wani abu, Kabiru. Duk wani abu da ka sani a duniya, ka tashi gaskiya ka huta. Ni ai ina da ra'ayi ko?
Garba Kore ya ce duk wata tafiya ta siyasa a Najeriya wadda ba tsintsiya ba, to babu shakka sunan takarmami, wanda da sannu talakawan Najeriya za su kunna mata wuta, a kashe ta, a tashe ta, a bajin ɗuriyarta. Shugaban ƙasa Bola Tinubu da duk wanda ke a cikin APC shine zai nasara da ikon Allah.
To abokin aiki, muna godiya ta musamman ga gwamnoninmu na Arewa, wato jihohinmu 19.
Na'am.
Kasan sun yi wani gagarumin taro a tsakaninsu na tabbatar da mai girma shugaban ƙasa Tinubu a cikakken ɗan takara a gaba, wanda jiya mun fara magana nan da kai wannan a tarihi Abdullahi Umar Ganduje shine mutumin da ya fara shirya taro a Bila a lokacin yana shugaban jam'iyya na ƙasa, ya ce da mutanen Najeriya, musamman kowace kusurwa shiyoyin nan guda shida, ya ce to ku zo mu haɗu gaba ɗaya faɗi matsayin mu 'yan Najeriya su sani cewa Tinubu ne ɗan takarar mu a APC, ba kuma ba buƙatar wani ya fito mana takara in ba Tinubu ba. Aka ce an yadda, haka aka aiko.
Ban da labari, Alhaji Garba.
To haka aka yi. To su kuma yanzu gwamnoni sun ƙara jaddadawa duniya cewa ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC, mai girma shugaban ƙasa Tinubu, shine sabon ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓe na gaba, wanda muna sa ran insha Allahu shine zai tenuwarsa ta biyu, a zo a ci gaba da abin da ake na gyare-gyare. Allah ya kama da gyara a ƙasa.
Amma Alhaji Garba, wanda ya ɗana tarko yake ɗaga kara, a tunaninka mai zai kama?
Tashi dai zabi za su yi, mai tarko baya ɗaga kara, wani ne ya ɗaga karan ya kafa tarko?
Abin da ke bada mamaki, gwamnonin nan in sun ce sun haɗe suna tare da shugaban ƙasa, ba ka tsammanin har yanzu tana jika inda dai ba tare da al'umma suka yi wannan ra'ayi ba?
Su suwaye al'umma ne? So da yawa kukan yi wannan magana, gwamnoni ba sa tare da al'umma. Yawanci mai wannan magana bai san mene gwamna ba. Yanzu idan a Najeriya tsohon gwamna zai zo yana taro yana cika baki, tsohon gwamna zai dinga cewa da ni gwamna ne, sai na da wani zai yi mulki. Tsohon gwamna wannan an ce ka gama duniyar ka, ka gama tenuwar ka, ka koma kana musu. Ai bari ka je, Kabiru.
Na'am.
Mu kullum muna ƙara faɗa mutanen Najeriya, gwamna ba wasa, mu ba za mu raina gwamnoni ba. Gwamnoninmu na jam'iyyar APC gwamnoni ne wanda aka ba su dama su yi wa talakawansu aiki, duk irin kuɗaɗen da suke buƙata an ba su, kuma wasu su duk suna yi.
Amma Alhaji Garba, a tunanin ka miya babu tuwo tana iya maganin yunwa?
To so nawa za a ci miyar? A dama ta da ruwa mana. Ka sha miya ka ci mana, ita ma miya magani ce ai. Ai kuɗin da ake kashewa miya ba a kashewa tuwo, Kabiru. Duk wanda ya samu miya ya samu abinci. Ka sha ta ka jin ka koshi ka huta abinka. Ba kai ba
Ai 'yan Najeriya suna zargin gwamnonin kun saka musu kaya amma sun ja sun riƙe ba su yi musu komai ne.
To duk lalacewar miya dai mu a gurin mu tafi kunu. Domin Allah da miya kayan da yake ciki kunu ba yi da shi. Amma kaga layi ake a sha kunu ai ko? Mu wannan gwamnoni ba za mu raina su ba. Suna da amfani a gurin mu kuma za gode Allah, muna gode musu.
A nan kuma ga Sanata Peter Jiya mai wakiltar Neja ta Kudu ya ce ya bar PDP ya koma APC.
Ya yi wa kansa kiyamar laini, ya huta.
Magana ake ta karɓa kaya, Alhaji Garba.
A'a, kaga duk abin da baka sani ba ka daina mummunan zargi, ka daina zargi. To kuma zargin ma mutum ya karɓi kaya ba mummuna bane.
Amma Alhaji Garba, mutum a gona da fatanya, anya baka tsammanin noma je yi?
Noma je yi mana, kuma sai lallai za ka yi noma za ka ɗau fatanya ka je gona?
Zargin da ake cewa duk wanda ya koma akwai ɗan ƙunshi, ba haka bane?
Su yauran da suke barin jam'iyyunsu suna tafiya, yanzu ADC nawa ta bai Kwankwaso? Tun da
kace ku wanda ana kallon cewa ƙungiya ce ta fafutukar 'yancin talaka.
Allah.
Haka aka ce.
Kabiru, ai ba wasu mutane ne suka bar jam'iyyar suka koma ba, su ne da 'yan Najeriya nan wanda suka cuci talaka a baya. Su ne. Duka zuba musu ido, waye sabo? Ai ba ka mana sabon mutum Najeriya an ce takara ba. 'Yan Najeriya ne na asali wanda suka taso da tarbiyyar babakere da tarbiyyar kunci da kuntatawa talaka da abin da suka iya na baya. Sun yi mun gani ba wanda ba magana sa ba. To me ya sabo a ciki? Sake za ka zuwa aka
Nan ma ka turo mana sako da ke cewa dan majalisar tarayya na PDP a jihar Kebbi, Honorable Ibrahim Muhammad ya fice daga jam'iyyar zuwa APC.
Ya fito daga PDP ya je APC, ya yawa kansa gata, ya taimaki jama'a sa, kuma mutanen su suna nan suna ta farin ciki suna godiya. Kabiru.
Na'am.
Ai siyasa dai a Najeriya ya san wacce za a yi. Abin dariya dai wani gurin zai baka tausayi, wani gurin ya baka dariya. Ka san yanzu mu a Najeriya duk shugabanninmu sun karyata kansu gaba ɗayan su. Kaso 90 cikin 100 zaka ce da wani jiya barawo ne, yau in ka sha wuya kai wuya sai ka ce wai zo ku haɗu. Wani zo ku haɗu, wai wannan zuwan da zai ku haɗu ya shiryu. Lokaci guda ya gyaru. Sai ka gaya talakan Najeriya ya ku zaɓuwa ne. Kai fa ba ya kace mutanen banza ne mutane.
Alhaji Garba, jam'iyya kowa wa ke bada mulki?
Allah ne ke bada mulki ga wanda ya so.
Amma me isa suke barin jam'iyyunsu zuwa APC?
Nema ne, idan mutum ya sai gona yi noma, ba Allah ne bai bada abinci ba?
To.
A tunda Allah ne yake bada abinci yake ne ka fasa sayan gona ko ka fasa noma gona?
Amma Alhaji Garba, kana da gonarka kawai sai ka tsallake saboda gonar maƙocinka ta fi taka taki ka ce nan zaka noma ta zama taka?
To gonar ka karama ce, ka samu kuɗi ka sayar ka cika ka sai babba, ba za ka bata ba? Ai ba uwarka bace gonar ko? Sai ka bata tunda ka samu wadda ta fita. Ai duniya barin gaya ma kullum ci gaba ake nema. Ba ci baya ba. Eh, kullum ci gaba ake nema. Duk wanda ya samu dama ya ci gaba ya dora ya yi gaba.
Ai na ga wani rubutu ya ce wannan mota an game mata lodin fasinjoji, sai dai ba su da lura cewa idan direban ya makance baya gani.
To ai direba da ko da mota sabuwa ya tashi Allah ya kai shi lafiya zai je gari lafiya. Ko waye shi. Ba tsufa ne yake kai.
Amma hawan motar makaho ganganci ko kasa da Alhaji Garba?
Yo, makaho yana tuƙi ne? In dai ba shawara zai bayar ba, Kabiru. Ai makaho baya tuƙi. Kana yi wa makaho karrafi wa ija. Mu abin da muka yarda da shi, duk duniyar nan Allah ne mai ita. Ba wanda ya halarci duniya da bayan duniya in ba Allah ba. Ka ku Allah shi zai iya gyara duniya, shi zai yi yadda yake so da abarsa. Ai ba mai zuga shi, ba mai hana shi. Ko
akwai To a nan kuma an bayyana shigar gwamna Abba cikin APC a matsayin noman rani ba rijiya, musamman da aka ce Madugu Kwankwaso ya samu nasarar dafe Gawuna sun afka ADC.
To ina jin shi Kwankwason ake so a zaga a gaya mar bakan magana.
Ban gane ba.
Mutuncinsa. A to in ba haka ba, gwamna ya to gwamna ne fa guda da kwamishinoninsa da ma'aikatansa na gwamnati da lokal gama 44 da kamsuloli 484. Shi kuma wancan da ya tafi ba shi da kamsula ko ɗaya da zai je gonsa da shi. Duk da sun ce ba da mulki ake mulki ba, mu ma mun yarda. Domin a baya an yi mun gani, amma dai muna dogaro ga Allah kuma muna da hujjojinmu na ga abin da zamu yi. Mu ne muka ci riba ko shi ya ci riba?
Mu ne mun ɗauki ka shuka dawa duk tsayinta a gona ba za ka iya kai ta ƙasa ba ka ga dama?
Eh, sai ka sare a baka lokaci guda.
Kaga ashe Kwankwaso zai iya eh.
In Allah da ba, ai ko kai da zaka sare dawar taka, sai Allah da zaka je ka sare dawar taka. Waye nufe ka da shukawa? Eh, kai ka je ka shuka ne dan nufin kanka ba nufin Allah ba ne? Saboda haka al'amarin Allah shi ya isa, shi ne isasshe. Inda wani da zai canza iya canza, mu mun yarda da ikon Allah. Allah kuma yana ɗaukar ɗanye fita a bushashe, ya ɗau bushashe ya fitar a ɗanye. Dama ai mu abin da muka yarda da shi 'yan Najeriya, mun yarda da gaskiya in ka zo da ita kowace iri ce. Amma ba za ka tsine mana da safe da yamma ka ce wai mun fi jiya kirki ba. Kai ka shirya mu?
Alhaji Garba, da gaske ne kare mai yawan haushi shi ke saurin jin yunwa?
Ayo, ya zan sani tunda ni ba kare bane, Kabiru. Shi ai karen za a yi hira da shi zai ba da cikakken labari. Amma ni wani rahoton ba da To in ba haka ba Kabiru, ina zan gane kare yana jin yunwa dan ya haushi?
Kai na baba.
Aikinsa aikinsa ne, ai aiki na aiki.
To amma idan aka waye gari kura na dariya a gaban zaki?
To ina ganin tarko ta ga zai faɗa. Inda ita ba kaunarsa take ba, ya fi ƙarfin ta aiko. Ai ba za ta gani ta yi dariya dan ta yi nasara ba, sai dai ta yi dariya dan ta ga zai yi asara. Wannan wani abu ne kuma koyayye, sai a bar kura da zaki su suka san karyansu ko?
Amma ga wanda ya gudu ya bar wando, a tunanin ka mai aikata?
To wandon ne ya zama masifa, shi za a bar shi. Idan ka ba an ka je guri wandon ka ya zama bala'i, ba sai ka bar shi ka kai kanka ba? To wando gangan jiki ne Kabiru, ba za a yadda shi a gudu ba.
Alhaji Garba, ba ka kallon canjin jam'iyyar da suna dubu suke daga wancan tsare-tsaren jam'iyyu zuwa wannan ADC ba wani tsari bane na ci da ƙasar Najeriya gaba?
Cin ai kowa da tanadinsa da irin tallansa ai. Kaga. Yi mai kanwa tallan kanwa yake yi, mai tallan suga tallan suga yake. Amma Allah ya so mai sukari sai ya sayar ya ban mai kanwa, ko mai kanwa ya sayar ya mai sukari ko? Ai kaga ita wannan duniya kowa da watan lansa ya shiga gari. In ka je kasuwa, abin da zai baka sha'awa da duniya ko ya baka sha'awa da rayuwa. Idan ka hau titi ka kama hanya ka tafi Zaria, ai kana kiliya da motoci sun taho Kano ko? Kai da lokacin da ka bar kanan cewa kai baka son kanan, ba kanan ce tafi ƙarfin ka ba, ka tafi nema Zaria.
Alhaji Garba, menene matsayin ya yin girki a gidansa saboda tunanin samun tallafin tuwon gidan biki?
To wannan na jin sakare ne, wannan su ma ya bincike su a ji dalilin su. Eh, in dai in ka taɓa yin haka baka kyauta ba, Kabiru, baka kyauta ba.
Alhaji Garba, abin da ke bada mamaki kullum ƙoƙarin ku kama manyan gwamnoni, talakan ƙasa ko oho kuma shine mai zaɓe.
A'a, ba haka ba ne. Ai hidimar da ake wa talaka ba wa gwamnonin. Bari ka ji, Kabiru.
Na'am.
Ita kware ita gari kowa da garinsa, kowanne gari kuma da sarkinsa. Kuma sarki gaskiya ne, Allah ne yake cewa wane ne jagora. To dan Allah dan Annabi ka zo gari, jagoran garin yace yana goyon bayan ka, to akwai wani abu da ya rage kuma?
Eh.
Kuma in zageru ne, duk wanda ya bijire shugaba ya zama ai zagera ko ai Annabi ya sha fama da irinsu ko ba.
Da wani ya ce a tambayi Alhaji Garba.
To wane ne wannan?
Sun ji kana ƙoƙarin tallata shugaba Tinubu, yaushe zaka fara shiga kasuwanni ga ka ga su kana ba su labarin ci gaban da Tinubu ya samar?
To ai ni ko yau ma na je kasuwa na ce a zaɓi Tinubu. Yau ɗin nan kasuwar garin mu yau take ci, kuma na shiga na ce a zaɓi Tinubu. Kuma an ce Wa za a yi wa rajamu?
Ai aka ce da an ma rajamu.
Kabiru, shedan fa yau yana nan bai jefu ba. To ko ni za ka ga barin ga ba wani abu, Kabiru. Duk wani abu da ka sani a duniya ka tashi gaskiya ka huta. Ni ai ina da ra'ayi ko? In za ka yi ka yi iyayen ka kai dan Allah, in za ka bari ka bari dan Allah, ka huta. Wannan shine rayuwa.